A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da shigowa cikin wannan class. Sannan insha Allahu a cikin wannan class ɗin, kamar yadda na yi alƙawari, zan nuna muku abubuwan da za mu ƙirƙira. Yanzu wannan website ɗin da nake ƙoƙarin shiga, betadata.com.ng, shi ne irin sample website da za mu ƙirƙira a cikin wannan bidiyo. Insha Allahu a wannan website ɗin abubuwan da za ka iya suna da yawa. Na farko tukunna, idan dai user ya zo website ɗin, zai iya register kamar yadda ku ga suna, ga phone number, email address da sauransu. Idan kuma ya kasance yana da account akan shi wannan website ɗin, kawai login zai yi. Zai saka number wayan shi, sai ya saka password ɗinsa. Bari ba na shiga ciki na nuna muku yadda tsarin abubuwan suke kafin mu yi nisa a cikin bidiyon. Saboda bai kamata a ce za mu yi nisa a cikin bidiyo ba ku san me za mu yi ba. Na farko dai tukunna, wannan abubuwa da kuke gani, irin notifications ɗin nan da sauransu, duk za ku iya editing ɗinsu. Sannan bayan nan, idan user ya shigo, zai kalli balance ɗinsa. In user ya shiga, zai iya yi funding ɗin wallet ɗinsa. Akwai payment gateways masu tarin yawa wanda ake amfani da su wajen shiga irin nan gurin. Na farko kuma ga shi nan, user zai iya siyan katin waya, zai iya siyan data. Kamar yadda kuke gani, zai yi selecting network, zai iya selecting contact ɗin da ya yi saving. Misali, zan fara ne da making transaction guda ɗaya. Mutum sai ya selecting data type, SME ne, SME2, corporate ko phone. Mutum sai ya selecting data plan ɗin. Yanzu misali zan siya 1 gig, kun ga zan sami 258. User ka zai iya duba network status ɗinsa, network ɗin stable ne ko kuma unstable. Kamar yadda kuke gani, Airtel da Glo is stable, MTN, SME, CG da sauransu 50%. To yanzu zan siya data, mu kalli yadda transaction yake yi akan website ɗin nan. Duk lokacin da zaka siya data, zaka sa PIN ɗinka na siyan data, sannan sai ka siya data. Zai ɗan yi processing na ɗan ƙaramin lokaci, sannan sai ya siyu. Ina ba da haƙuri, delay da aka samu ya kasance saboda yanayin da aka shiga na rashin wuta, shine delay ɗin da aka samu. So a yanzu abin da nake so da wannan bidiyo shine ya kasance idan dai har kana cikin wannan class ɗin, aka fara yin class ɗin nan da kai, har aka gama wannan class ɗin da kai, ko kuma aka fara da ke aka gama wannan class ɗin da ke, a matsayinki na student, ya zamanto ka fahimci yanda wannan ake ƙirƙiran irin wannan website ɗin. Sannan kuma a matsayinka na student, za ka iya samun client wanda kai ma za ka ƙirƙirar masa irin wannan website ɗin, sannan ka samu payment. Abin da nake nufi a nan shine, matuƙar ya zamanto ka tsaya ka kalli wannan class ɗin da za mu yi tun daga farkon da muka fara yanzu kenan har zuwa ƙarshe, insha Allahu ina fatan kai kana ɗaya daga cikin mutanen da za ka iya yin wannan abu. A yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan transaction ya yi successfully. Dalilin delay ɗin saboda network issue da nake ɗan fama da shi a nan. Amma yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan transaction ya yi, zai sa maka date, zai sa komai da komai. Akwai services masu tarin yawa waɗanda idan mutum ya zamanto client ɗinka ne zai iya yi akan wannan website ɗin. Kamar yadda kuke gani, sun haɗa da siyan data, biyan TV subscription irin DSTV, GoTV da sauransu, biyan NEPA irin su NEPA, Yola, wane ne wane ne hakan nan, siyan exam pin irin su WAEC, NECO da sauransu, recharge pin, wato mutum zai iya printing recharge card ma a kai, ya zamanto digit zai ke siyarwa. Akwai printing BVN slip, mutum zai iya sa BVN ɗin shi ya yi printing ɗin slip ɗin BVN ɗin. Mutum zai iya yi register CAC, mutum zai iya yi printing ɗin slip kama daga tun daga premium, Premium NIN slip, regular NIN slip. Wannan shine regular NIN slip, wannan shine standard NIN slip, wannan kuma shine premium NIN slip wanda ake yin verification da shi mafi yawanci a certain exchanges wanda ake yin KYC. So ta yiwu idan dai baka da haƙuri, class ɗin nan zai iya ɗaukan ka time, amma so nake zamanto a wannan class ɗin da za mu yi kaɗai ya zamanto za mu iya gama. Wannan academy ne da na ware na ɗora shi akan website ɗina, wanda idan mutum ya shiga zai iya register a matsayin shi na user akan academy, kuma ya iya yake samun ilimi akan abubuwa masu tarin yawa. Idan ka taɓa courses list ɗin nan, za ka kalli course irin na cryptocurrency, irin na forex trading da sauransu, kamar yadda kuke gani, cryptocurrency trading course, forex trading course. So a taƙaice dai, idan dai kana so ka ƙirƙiri irin wannan website ɗin, a yanzu abin da zan fara da shi shine hosting provider. Akwai hosting providers waɗanda muke amfani da su, kama daga akwai Truehost, truehost.com.ng shine website ɗin. Kamar yadda kuke gani, truehost.com.ng, za ka iya kai searching. Hosting provider ne waɗanda suna da sauƙi sosai a cikin al'amuransu, sannan za ka iya ka shiga ka yi rajista da su. Kun kalli ga nan page ɗin, ga nan wajen yin registration. Sannan akwai wanda suka fi su sauƙi kuma, su ne Apis Host. Apis Host, kamar yadda kuke gani, kawai kuna searching ɗin apishost.com, saboda waɗanda ba su san yadda za su yi ba, idan dai kai searching apishost.com zai kai ka zuwa kai tsaye zuwa cikin shi wannan hosting provider ɗin. Abin da nake so na nuna muku a nan shine shi fa hosting provider shine wajen da zai baka dama ka ɗora ka yi hosting ɗin website ɗinka. Wato idan user ya zo shi kan website ɗin, yanzu misali sai user ya zo shi kawai kan Chrome, sai yi searching ɗin Beta Data, sai yi searching ɗin iya haka. To idan dai ya shigar da Beta Data, kun kalli betadata.com.ng ya shigo, ga nan Beta Data, za ku kalli ga nan application, ga menene menene. So wannan duk menene ya sa aka samu wannan abun akan Chrome? Saboda na yi hosting ɗinsa. Idan user ya taɓa, zai shigar da user kai tsaye zuwa cikin website ɗina na Beta Data, zai kalli abubuwa da nake yi. Sabida menene? Yanzu da ba dan kai da idan dai aka saka sunan website ɗinka, sunanka Musa nan gurin, abin da za ka yi shine za ka taɓa client area. Idan ka taɓa client area, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗo wani waje. Yanzu idan dai ina da account, zan yi login a nan gurin. Kai da baka da account kake so ka buɗe, kar ka ɗauka wani abu ne mai wahala. Kawai ka taɓa wannan create a new account ɗin, kawai za ka samu daman. Ba wani abubuwa ake da buƙata wajen yin rajista ba, kawai ana da buƙatan sunanka ne, email ɗinka, namban waya, sannan sai address ɗinka. Wayannan sun wadace ka, sai password da sauransu. To wannan shine kaɗai abin da ake da buƙata wajen yin rajista. Kar ku ɗauka wani abu ne mai wahala. Yanzu ni da nake da account zan shiga, zan je ni na buɗe wannan account ɗin. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga shi nan zan shiga cikin account ɗin da na buɗe. Wannan wani client ne wanda a yanzu haka nan nake kan yi masa aiki akan wannan website ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, kuma za ku iya samun client, ku yi rajista, ku yi masa aiki, sannan kuma ku samu kuɗi. Da farko dai, idan dai ka shigo cikin wannan website ɗin, ban sani ba, kar ya zamanto na ci gaba da yin class ɗin ya zamanto wasu daga ciki ba sa ji na. Muhammad Usman, kana iya ji na, kana saurara na full?
Eh, ina sauraron ka full.
Yawwa, Usman Dakasko, kana ji na, kana iya kallon screen ɗina, babu wani matsala?
Eh.
Ok, to shikenan, ba damuwa. To bari ba mu ci gaba da class ɗinmu, saboda gudun kar ya zamanto ba kwa iya gani na, shi yasa nake ci gaba kuma ina ƙara tambaya, sai ku yi muting ɗin kanku. Da farko dai, idan dai ka shigo cikin shi wannan page ɗin, abu na farko da zaka fara yi shine ka shiga wajen da aka rubuta register a new domain ɗin nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan kuna lura da cursor na. Za ka iya yi da waya kamar yadda na faɗa muku, ba wani abu ne wanda idan ka kalla an yi a kwamfuta ya zamanto ba za ka iya yi a waya ba. Dan da waya na da caji ma zan yi amfani da waya ɗin ne.
So amma ba su kawo wuta ba, sai zamanto dole na zan yi amfani da kwamfuta ne. Amma the same yanda nake yi a cikin kwamfuta na, haka za ka yi a waya, sannan kuma zai yi maka komai da komai ba tare da wani issue ba. Idan baka samu wannan wajen da aka ce "register a new domain" a nan gurin ba, za ka zo ka nan gurin da aka saka "my domain", sai ka taɓa "register a new domain". Kar ku damu idan dai zamanto ba ka iya samun wannan, ina ɗan yin recording ɗin abun, daga baya zan iya ba ku dama ya zamanto ku wannan. Yanzu misali, waye ne ɗaya daga cikin mutanenmu wanda zan ɗauki misali da shi? A ce ga nan Usman Dakasko. Usman Dakasko, zan saka Usman Dakasko, sai na ce .com, .com.ng. Kun gani? Idan dai na searching usmandakasko.com.ng, zan yi rajistan wannan domain ɗin kenan. Kun ga duk shekara zan biya ₦6,050 wajen yin hosting ɗin wannan website ɗin usmandakasko.com.ng. Abu na gaba da zan yi shine zan yi adding ɗin shi to cart, add to cart. Shi wannan shine suna, duk sunan da ka so idan dai zamanto yana nan available, wani bai yi taking ba, guda ɗaya ne duk duniya, ko duk duniya guda ɗaya ake samu. In aka ce domain name ɗin nan guda ɗaya ne, to guda ɗaya ne, babu ƙari. So yanzu na yi adding wannan akan cart ba, so yanzu zan je ni sai na ce continue. Yanzu wannan na siya iya domain name ne, kar ku manta. Akwai hosting, shi kuma hosting amfanin shi shine kamar memory card ne wanda kake ajiye datan da yake kai. Shi domain shine sunan, ka riga da ka siya domain. Shi kuma hosting shine wajen da zaka ke ajiyewa. So ga nan hosting, zaka kalli ya ce min wannan domain name ɗin nawa usmandakasko.com.ng ba shi da hosting. So zan shiga na siya masa hosting kamar yadda kuke gani a yanzu. Idan na shiga sai na zaɓi hosting ɗin, sai na zaɓi hosting ɗin, wani hosting zan siya mar. Ga su nan plan da yawa da yawa da yawa, ga su nan har da kuɗaɗen su kowanne. Akwai solo, waye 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 waye, ga su nan, right? So idan dai ina son ya zamanto na siya domain ɗin nan, sai na zo ni sai na taho ce ga nan wani wanda ake cewa Starter 5 gig Linux, shi zan siya. Sai na yi order, saboda menene? Yana da free SSL certificate da sauran abubuwa. Sai na ce "use a domain name already in my shopping cart". Idan ina da wani domain name ɗin kuma, zan yi transfer domain name ɗin ne daga kan wata hosting na dawo da shi nan gurin. Amma yanzu zan yi amfani da wannan ne, ko kuma na yi rajistan sabon domain, ko kuma na yi using existing domain sannan na yi update name server. So amma yanzu zan yi amfani da domain name ɗin da yake cikin nan gurin ne, don haka sai na zaɓi wannan. So don haka sai na ce use. To abin da nake nufi a nan shine zan yi using ɗin the same domain name akan wannan page ɗin. Kawai idan dai na zo ni sai na zaɓi na shekara ɗaya zan biya, na wata ɗaya zan biya, wannan hosting ɗin kenan, na rabin shekara zan biya ko na shekara. Kun gane? To yanzu idan dai na ce zan biya na wata 3 kacal, quarterly kenan, right? To abin da zan yi shine continue. Wato duk wata 3 zan biya ₦2,250 ne kawai akan wannan abu. Sannan lokacin da kake samun kuɗi ma ba za ma ka san kana biya ba. Saboda kamar wutar lantarki ne, lokacin da kake amfani da ita tana ma amfani, ba za ma ka san kana biya ba. DNS management free ne, sai ka taɓa shi, sai ka ce continue. Yanzu kamar idan kuka lura za ku kalli an ce min Usman Dakasku has hosting, meaning kenan wannan domain name ɗin yanzu yana da hosting. Sai na ce continue. Saboda ba ni da isasshen caji, dole na ya zamanto ina yin abun da gaggawa. To kamar yadda kuke gani a yanzu nan gurin an sa min ga nan hosting ɗin, kun gani, ga nan domain registration, sannan sai aka haɗa min kuɗin su shine duka 8300. So abin da zan yi sai na ce check out kamar yadda kuke gani, meaning kenan zan ci gaba, sai na je ni na biya. A nan gurin zan zaɓi payment method ɗin da zan yi amfani da shi. Ga nan payment method na Paystack kamar yadda kuke gani, a nan zan zaɓa, ga shi nan Paystack, ga Flutterwave. Idan ka zaɓi Paystack, in ka zaɓi Paystack a matsayin payment gateway naka, kawai sai ka ce pay now. To wani abu ne wanda ba shi da wahala, wani abu ne wanda ba shi da wahala. Idan dai kuma ka ɗauke shi da wahala, to sai ka kalle shi da wahala, saboda abin da yake cutan mu a matsayin mu na student, komai muna ganin ba za mu iya ba. Yadda kake zuwa ka biya kuɗin registration ɗinka, ka je ka biya automatic, to haka shi ma wannan kana zuwa idan dai ka tura kuɗin a wannan, ko kuma ka using card ɗinka, ko ka using bank USSD da sauransu. To yanzu idan dai ka biya, ni da yake na riga da na biya, shi yasa no need na ƙara biya.
Idan ka biya, abin da za ka yi shine za ka dawo dashboard ɗin nan, ko kuma ka zo ka taɓa hosting, sai ka taɓa hosting, sai ka ce my hosting and services. Idan ka taɓa my hosting and services, shine zai nuno maka active hosting da kake da shi. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan na siye shi a Usman Dakasku, ban biya ba, yana pending ba. So sai na zo ni ga nan wanda na biya kuma, na Jubi Data Swap. Sai na zo ni sai na taɓa wannan three icon ɗin, sai na ce view details. Kana taɓawa za su tura maka da login credentials na cPanel ɗinka. Yanzu misali, bari ba na yi muku wani abu ku gani. Idan ka zo ka kasa nasjubidataswap.com.ng, abin da za ka yi, ka samu cPanel ɗinka kawai, sai ka ce /cpanel /cpanel kamar yadda kuke gani. Kawai sai ka ce haka continue. Kun gani, zai nuno maka wani guri wanda za ka shigar da username ɗinka da password ɗinka. So wannan za su tura maka da username ɗin da password ɗin a cikin website, a cikin email address ɗin da ka yi register da su. So a yanzu no need na yi amfani da wannan. Idan baka yi receiving ɗinsa ba kuma, sai ka dawo cikin Apis host provider ka, gurin da na ce view details ɗin nan, za ka kalli abubuwa da yawa da za ka iya yi: DNS zone editor, wane ne, disk usage, gashi nan. So abu na farko da zan yi shine zan shiga cPanel direct. Gashi nan, za ka kalli with a single click zai kai ni cPanel, wato no need to register kenan. So a yanzu ga mu nan a cikin cPanel ɗinmu, wajen da za mu take mu yi aikinmu gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda na faɗa muku, no need a ce sai ka iya coding sannan za ka yi wannan abin. Da za a ce sai ka yi coding, da za mu yi amfani da Visual Studio ɗin nan ko kuma wani abu mu yi amfani mu yi coding ɗaya bayan ɗaya. So amma kamar yadda na faɗa muku, ko da a ce mutum bai iya coding ba, in dai ya shigo class ɗin nan, insha Allahu za mu koyar da shi yadda zai yi website creation ɗin nan. So ban sani ba, a dala wani ya ƙara tabbatar min da cewa suna iya jin muryata sannan suna iya kallon screen ɗina. Usman da Kasko, yaya?
Ina jin ka sosai sosai.
Okay, Muhammad. Okay, kuna ji na ba?
Malam Dakta, muna jin ka sosai. Muna jin ka.
Masha Allah. To shikenan, za mu iya mu ci gaba saboda kar ya zamanto muna tsayawa. Za ku rufe mic ɗinku. To mu ci gaba da yin abin da muke yi. Na farko tukunna, akwai guri mai mahimmanci sosai. Yanzu abin da nake so na nuna muku shine, idan dai ka shigo nan gurin, za ka yi scrolling kaɗan, yo ƙasa kaɗan, akwai wani guri da muke cewa file manager. Kamar yadda kuke gani, hannu yana nuna file manager. In baka samu wannan file manager ba, za ka iya zuwa nan gurin sai ka rubuta file manager, sai ka yi searching ɗinsa. Amma yanzu tun daga shi nan, kawai sai ka shiga cikinsa. Shi file manager, abin da ake nufi, akwai public HTML. Wannan shine public HTML. In kana amfani da waya ne, ta nan gurin za ka ke shiga, kun kalla. Amma idan dai kana amfani da kwamfuta kuma, ta can ɗin kawai. Yanzu misali, gashi nan, ta nan gurin kawai za ka danna ka shiga in kana amfani da kwamfuta. Wannan shine index HTML. Kamar yadda kuke gani, shine abin da zai bayyana a kan website idan dai mun yi wannan automatic. Idan dai ka saya hosting, zai zamanto yana da shi. Bari ba na je ni na yi searching domain name ɗin mu, kalli abin da zai nuna mana a yanzu akan domain name ɗin. Gashi nan, nasjubidatasoft.com.ng shine domain name ɗinmu. Kawai sai mu shiga. Wannan irin domain name da muka siya, usmandakasku.com.ng kenan. So wannan shine same domain name. Kun kalli wannan shine, za ku kalli sun ce "Your website is ready", waye waye, meaning kenan wannan shine a yanzu akan index ɗinmu. Bari ba ku kalli, na je ni na koma file manager, sai na yi selecting duka waɗannan abubuwan, sai na yi deleting ɗinsu kamar yadda kuke gani. Kun gani, yanzu empty kenan, the directory is empty, right? Sai na dawo sai na yi refreshing ɗin wannan gurin. Kun kalli, ya nuna min menene index ɗin, babu komai a ciki. So yanzu abu na gaba da zan yi shine, zaka taɓa wannan guri da aka rubuta upload da yake sama. Zaka gan shi idan kana amfani da waya ne ma the same. Sai ka taɓa upload ɗin nan. Abin da za ka yi shine, a ƙarshen bidiyon nan, duk wanda ya ji yana da sha'awan ya shiga abubuwan nan, zan ba shi access da wannan file ɗin. Za mu yi magana mu ga wani system za mu bi wajen ba da access da wannan file ɗin. Sai ka yi selecting, kun kalla, za ka ce select file. Wannan kaman za ka ɗauko abu ne, ka ɗauko shi ka dawo da shi. Wayannan su ne files ɗin kamar yadda kuke gani. Ga su nan, ban sani ba, bari ba na duba biyu na iya ganin file ɗin. Yawa, kuna iya gani. Wannan su ne files ɗin, ga nan version 6.1 script, sannan kuma ga nan database ɗinsa. Wannan step by step ne.
No need mu yi amfani da shi tun da dai muna kallon bidiyon nan. Idan baka san yadda za ka yi ba ne, sai ka yi wannan. To da zaran ka danna kan version 6.1 script ɗin nan, kawai sai ka buɗe shi kamar yadda kuke gani. Yanzu idan dai kuka lura da wani abu, za ku kalli script ɗin nan ya fara menene? Ya fara hawa 17%, 20%, 24%, menene? Meaning kenan muna yin uploading ɗin script ɗin akan menene? Akan website. So kafin wannan script ɗin ya gama hawa, mu koma cikin cPanel ɗinmu. Abin da zan yi a nan gurin shine ina so na je na creating database. Za ka zo ka nan gurin da aka rubuta database wizard. Kun gan shi? Database wizard. Database wizard. Idan ka shiga database wizard, sai ka zo ka sai kai creating ɗin, yanzu misali zan ce creating, sai na ce APK Nasjubi data, zan sa username. Wannan shine ake creating database. Sai ka ce next. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan yi copying wannan database ɗin, sai na saka shi a matsayin password gudun confusion. Username ɗin ma, database username, sai shi ma sai na saka shi the same saboda gudun confusion, kar ya rikitar da ku. Password, sai na zo ni sai na saka shi the same, sai na zo ni password ɗin sai na ƙara maimaita shi the same, sai na ce create a user. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, na yi creating menene? Na yi creating database, na yi creating database username. Ga su nan kun gansu a nan gurin, database da database username. Kawai sai na ce wannan gurin da kuke gani an rubuta ga nan wasu privileges da ake ƙarawa database, sai ka zo ka sai ka taɓa all privileges ɗin nan, sai ka taɓa shi. Sai ka yi scrolling ƙasa, sai ka taɓa make changes. Idan ka yi scrolling ka taɓa make changes, zai successfully kamar yadda kuke gani. Yanzu ma'ana ka yi creating database kenan. Sai ka dawo cPanel kamar yadda kuke gani. So abu na gaba da zan yi shine zan je ni na yi creating ɗin email account. Kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka taɓa email account ɗin nan, sai ka zo ka sai ka creating. Yanzu nan ina da wani support@nasjubidata. Kar ku manta, ina so na yi saving ɗin wannan abun. Zan je ni na yi saving, sai na zo ni, ban sani ba, bari na kalli ɗaya abin da na buɗe yana iya ganuwa. Ok, ba za ku iya kalla ba, amma saboda na ba ku iya screen ɗaya ne za ku gani. So yanzu zan yi saving ɗin password ɗina da username ɗin da na yi creating na wancan abun. Gashi nan zan sa muku shi a wajen search ɗin nan, ku kalli abin da zan yi pasting. Wannan shine Nasjubi APK. So a nan gurin kuma wajen creating ɗin email, zan zo na taɓa wannan create ɗin nan ne, create a new account. Sai na zo ni sai na ce yanzu misali username ɗin da zan bada a wannan email ɗin shine, sai na ce info. Info shine username ɗin da a wannan. Password kuma zan saka the same password ɗin da na saka a wancan gudun matsala. Sannan sai na ce stay on this page, sai na ce create kamar yadda kuke gani. So yanzu na riga da na yi creating ɗin email account kamar yadda kuke gani, info@nasjubi.com.ng, sai na ce copy. Shi ma zan je na yi pasting ɗin shi wannan email address ɗin da na yi creating. Kar ku manta, za ku kalli yana ƙarewa da nasjubidata.com.ng, professional email kenan, wanda business email muke ce mar, ba normal email wanda user yake amfani da shi, wanda za ka kalli @gmail.com ba. Shi wannan yana ƙarewa da domain name ne, kuma ko kai ne ka yi website zai ƙare da sunan domain ɗinka ne. To wannan shine business email address da ake amfani da shi. So yanzu zan ƙara na duba na kalli shin wannan file ɗin ya hau. Yauwa, kun kalli ga nan file ya riga da menene? Ya yi uploading. So yanzu sai na ce go back to home. Kun ga nan wannan da zip file ɗin ya hau. Yanzu bari bana refreshing ɗin website ɗin nan, ku kalli abin da zai nuna min. Kun kalli me ya nuna min? Gashi na ya nuna min cewa script ɗinmu ya hau, ga nan zip file. So yanzu zan koma sai na yi extracting wannan zip file ɗin. Za ka yi right click a kan shi ko kuma ka danne shi idan a waya kake amfani da shi, kawai sai ka ce extract. Kamar yadda kuke gani, public HTML, kawai ka ce extract file. Kana yin wannan extracting file ɗin, kamar ka saka peji ne, ga su nan wasu foldodi sun bayyana ba. To bari ba ku gani, ina yin refreshing ɗin page ɗin nan abin da zai yi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, boom, ya nuno min Niger Pay data, welcome to Niger Pay, wane ne wane ne, ga login, ga register, ga download app, ga nan komai da komai kamar yadda kuke gani. So meaning kenan na ɗora ready made script, meaning no need ba sai na yi coding na sassaka na ɗaɗɗora na yi coding ɗin files da sauransu ba. Wannan saboda idan dai zamanto sai ka ce za ka yi, zai zama to zai cinye kuma ba zai ba da daman ku fahimci yadda ake hosting website ba. Yanzu kun kalli Nasjubi data swap ya riga da ya hau, haka ne? To abin da zan yi a nan gurin shine zan koma baya, Wannan ba ni da buƙatan shi, don haka zan iya na goge shi a yanzu, zan iya na goge shi, shi main wanda na ɗora kenan. So a nan gurin me da me za mu yi? Na farko tukunna, kafin komai, zan je ni zan shiga core folder ɗin nan kamar yadda kuke gani, wannan shine core. Sannan sai na shiga models kamar yadda kuke gani. Kar ku manta da directory ɗin. Idan na shiga core, sai na shiga models, gashi nan public HTML core, sai models. Sai ka taɓa model.php, sai ka yi right click, sai ka sa edit file kamar yadda kuke gani, sai ka yi editing ɗinsa. Ina yi muku abin nan dalla-dalla saboda ku fahimta. To a nan gurin abin da za ka yi shine za ka canja wannan file ɗin ne zamanto ya yi connecting da database ɗinka. Mun creating database, za mu koma kan shi. Kamar yadda kuke gani, sai na zo ni nan gurin, ga nan database name shine DB name, sai na canja shi zuwa nawa. Kun gani, Nasjubi APK. Sai na ƙara canja username na database ɗin, tunda abu ne daban-daban, sai na ƙara sawa. Kun gani? Password ɗin, kar ku manta na yi amfani da the same one, sai na ƙara sawa. Na saka shi. Good. Sannan sai password na email, shi ma na yi amfani da wannan ne kafin na canja, sai na je ni sai na goge shi, sai shi ma na saka. Good. Tunda dai na yi wannan, bari bana kwafo email address ɗin kuma, shi ma kuma sai na je ni sai na shigar da shi wajen email, tun daga nan email, ga password na email ɗin, sai na canja shi ma email ɗin kamar yadda kuke gani, ga shi nan. Aha, sai na saka shi. So yanzu na sa email, na saka, na yi connecting email, na yi connecting database. Abin da zan yi kawai sai na ce save change a sama. Kana yin saving, za ka kalli ya nuna ma success, sai ka ce close. To mun gama da connecting ɗin database ɗin nan. Abu na gaba da za mu yi, sai mu taɓa wannan off one label ɗin kamar yadda kuke gani, sai ka shiga helpers ɗin nan, sai ka ƙara taɓa vendors, sai ka shiga site.php, sai ka taɓa edit, shi ma ka yi editing ɗinsa. A nan gurin abin da ake yi shine ana canza sunan website ɗin ne yayi daidai da sunan website ɗinka. Yanzu idan kuka lura, a nan gurin yana nuna mana menene Niger Pay Data ba, sannan za ku kalli website ɗin yana nuna Niger Pay Data. So a nan gurin za mu canja ya koma menene? Ya koma Nasjubi Data Soft, Nasjubi Data Soft. Kawai sai mu ce save change. Sannan kar ku manta wannan idan directory, idan directly ka saka a cikin parent folder, wato public HTML, ka bar shi haka. In kuma ba direct ba ne, sai ka canja nan gurin. So sai mu ce close, mun gama da wannan fannin. So abin da za mu yi a nan gurin shine, tun da dai mun gama da wannan part ɗin, mun riga da mun wuce gurin, yanzu abu na gaba da za mu yi shine mu koma kan asalin main directory ɗinmu, cPanel ɗinmu kenan. Za mu je mu ɗora database file. Saboda yanzu idan dai muka koma cikin wannan, idan dai muka je mu muka taɓa kan login kamar hakan nan, za ku kalli baya yi. Idan dai muka dawo muka taɓa kalmar register, za ku kalli baya yi. Menene dalili? Saboda bai yi connecting da database ba, shine dalilin. To mu koma mu je mu ɗora database ɗin mana. Sai mu yi scrolling ƙasa, sai mu dawo PHP My Admin. Kar ku manta, idan ba ku samu ba, ku yi searching nan gurin PHP My Admin. A PHP My Admin a nan ne ake ɗora database. Sai ku zo ku sai ku zaɓi wanda muka yi creating, tun da dai mun yi amfani da Nasjubit APK ne, ku naku za ku kalli guda ɗaya ne, sai mu taɓa Nasjubit APK. Kun ga folder menene? Empty ne database ɗin nan. Sai ka taɓa wannan import ɗin nan kamar yadda kuke gani. Idan ka taɓa import, sai ka ce choose file, ma'ana za ku yi uploading wannan file. Wannan shine database, kar ku manta. Sai ka ce open. Za ku kalli ga nan sunan database.sql, kawai sai ka ce import. Ya fara hawa. Gashi nan successfully database ya hau, imported 102 queries. Sai ka taɓa kanshi. Gashi nan tables ɗin sun hau kamar yadda kuke gani. Wannan table ne na komai da komai, tun daga data plan, komai da komai yana nan gurin, hatta system users da komai da komai. So idan dai yanzu ka zo ka sai ka taɓa kalmar register kamar yadda kuke gani, gashi nan. To yanzu zai kawo maka pejin register. Za ku kalli ga nan sunan website da muka canja na Nasjubi Data Soft, yanzu ya canja ya koma Nasjubi Data Soft. So a yanzu za mu iya yin creating account, amma kafin mu yi creating account yanzu, so nake dama na nuna muku cewa zai iya login, zai iya sign up. To mun riga da mun wuce wannan gurin. To abu na gaba da za mu yi shine za mu je mu canja wa'annan sunayen. Ga nan NaijaPay, welcome to NaijaPay data, welcome to menene hakan nan. Za ku kalli duk gurin da kuka buɗe, za ku kalli ya nuna muku NaijaPay data ne. Kun gane? So wannan abubuwan muke so mu caccanja. Wayannan abubuwan muke so mu caccanja.
"Welcome to Niger Pay Data" waye waye ɗin nan. To abin da za mu yi shine, sannan idan ka taɓa contacts, za ka je ka za ka samu contact ɗin, zai nuna maka ga nan logon wa'incan, ga nan menene, ga nan sunayensu da sauransu. To abin da za ka yi shine ka dawo cikin file manager ka, wannan shine public HTML ba, sai ka zo ka index.html ɗin nan, sai ka yi right click a kansa, sai ka ce edit, sai ka ce edit. Kamar yadda kuke gani, wannan shine page asali, main page wanda aka ƙirƙiri website ɗin nan da shi. Shine main page wanda aka ƙirƙiri website ɗin nan da shi. Sannan kuma shine yake nunawa a can gurin duk wani coding da CSS da sauransu da styles ɗin, ga nan CSS styles kun gansu a nan gurin. Duk wani gyaran da za ka yi a nan gurin suke. To a nan gurin menene abin da za mu gyara? Abin da za mu gyara shine za mu je mu canja irin wa'annan su ko ga nan Niger Pay Data. Kun gani? To madadin mu canja su ɗaya bayan ɗaya, tunda ba za su canji ba, sai mu taɓa wannan search icon ɗin. Kamar yadda kuke gani, idan muka taɓa search icon, wajen da ya nuno mana search for, sai mu saka shi. Kun ga a cikin page ɗin akwai Niger Pay guda 17. Sai ka taɓa plus icon ɗin nan, sai ka canja shi da sunan page ɗinka. Yanzu tun da dai mu a Nasjubi Data Sub ne, sai na copy ɗin Nasjubi Data Sub, sai na dawo, sai na zo sai na ce replace. Kun gani? To yanzu idan dai na yi replacing, iya wannan ya canja, wannan na ƙasan bai canja ba. Amma idan na taɓa all, sai na ce replace, to duk wani guri da Niger Pay Data ya fito yanzu ya yi replacing da Nasjubi Data Sub. Kawai sai na ce save change. Kamar yadda kuke gani, yanzu bari ba na dawo kan asalin main page ɗinmu, home, mu gani ko ya canja. Good, kun gani, "Welcome to Nasjubi Data Sub", kaza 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 kaza. To abin da yake faruwa shine yanzu kamar nan logo ɗin nan Niger Pay Data, shi ma za ka iya ka canja shi, amma kafin nan mu fara canja duka sauran abubuwan nan tukunna. Gashi nan contact, shi ma contact, mu je mu shiga contact, sai shi ma mu taɓa plus icon ɗin nan, sai mu saka, sai mu ce Niger Pay Data, Niger Pay Data, sannan sai mu saka mu yi replacing ɗinsa a nan gurin, sai mu ce all, sai mu ce replace, sai mu ce save change. Kun ga mun gama na contact ba. Idan za ka canja namban waya kuma, sai ka ɗan yo ƙasa kaɗan wajen da za ka canja namban waya. Ga nan namban waya a line 128, sai ka canja shi da asalin namban wayanka. Yanzu nan gurin ga email kuma, sai ka saka asalin email ɗinka, Naija na Nasir Jubi nake ga shine email ɗin, nasirjubidatasub@gmail.com. Sannan sai namban waya, sai ka saka namban wayan da kake so. For now na manta namban wayan, sai na saving ɗinsa. So sai ka dawo privacy policy.html, shi ma sai ka canja shi, kawai ka taɓa edit, shi ma ka canja. Abin da yasa bana wasting time saboda the same abubuwa muke yi a yanzun nan. Kun gani? Shi ma sai ka saka, kai pasting, sannan sai ka copy Niger Pay Data, gashi nan. Kun gani? Kawai sai kai pasting ɗinsa a wajen search. Kun gani, guda 13 ne a nan page ɗin. Sai ka ce all, sai ka ce replace, kawai sai ka ce save changes, kawai sai ka ce close. To a yanzu da kuke gani a nan gurin, idan dai kai refreshing, kun kalli gurin da nake nuna muku, kalli arrow na ya fara nuna Nasjubi Data Sub. Idan dai ka dawo kan page ɗinka, duk gurin da akwai "Welcome to Nasjubi Data Sub", kun gani, Nasjubi Data Sub, duk gurin da ya kamata ya nuna Nasjubi, Nasjubi zai nuna. So a nan gurin kuma me ya rage mana? Nake ga bai wuce canja logo ba. Shi kuma logo, gurin da ake canja shi akwai wajen da ake canjawa. Na farko tukuna za ka shiga assets, sai ka je ka IMG, sai ka je ka, bayan ka shiga, ga sunan logon. Za ka zo ka za ka canja wannan wanda muke cewa favicon. Wannan shine favicon, za ka canja shi, za ka yi uploading ɗin sabo da kake so. Wannan shine na Niger Pay, to za ka yi uploading ɗin wanda kake so, sai ka goge wannan. Sannan sai idan dai ka dawo fannin logo dark, ga nan wani wai logo dark, shi ma za ka yi uploading wanda kake so sabo, sai ka cire wannan. Dalili shine yanzu ban gama yin creating ɗin logo na Nasjubi ba, kuma wayana ta ɗauke. Da na yi muku uploading kun kalli yanda logo za ka canja. Kana canjawa, kana canjawa. Okay, bari bana shiga nan gurin. Okay, babu. Da na nuna muku, bana shiga IMG3, shi ma babu. Da na nuna muku yanda za ka canja logo ɗin.
Amma yanzu ban gama yin creating ɗin nashi ba. So a yanzu idan dai ya zamanto ka canja logo, abu na gaba da kawai shine ya zamanto download application ɗin ya zamanto yana nan active sannan yana yi. Ya za ka kasance yana yi? Na farko dai tukunna ya zamanto folder, akwai folder, wata folder wanda muke ce mata app, kamar yadda kuke gani a ciki za ka saka application ɗinka. Ya ake yin creating ɗin application? Kafin mu shiga kai tsaye mu fara yin creating ɗin application, na farko mu fara kwafan wannan website URL ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan shine website URL ɗinmu. Idan dai muka kwafe shi, iya wannan nake so na ce, iya wannan. Idan dai ka kwafe shi, sai ka koma wani page da muke cewa App Creator, App Creator, App Creator 24. Wannan shine page ɗin, sai ka shiga kan App Creator 24. Bari bana ƙara sauraron mutanenmu ko dai suna ji na. Muhammad Usman, kana iya saurara na?
Ina iya sauraron ka, ina ji.
Yawwa, to masha Allah. Thank you. Sannan kana iya ganin script?
Eh, ina ganin komai.
Yawwa, to shikenan, ba damuwa, mu ci gaba. Saboda da yawa daga cikin mutanenmu wasu suna jiran ya zamanto ko kuma wasu sun ɗauka abin kaman is so easy. Shi yasa da yawa daga ciki idan dai suka kalli ba a fara da su ba sai su tsorata. So amma mafi yawanci insha Allah abin zai zo da sauƙi. Idan baka da account, zaka shiga sign up ɗin nan ne kamar yadda kuke gani, kawai zaka sa sunanka, email da password ne, ba shi da wahalan wannan. Idan kuma kana da account sai kai login. To yanzu tun da dai ni ina da account, zan shiga zuwa cikin account ɗin, zan nuna muku yadda za ku yi creating ɗin application. Yadda za ku yi creating ɗin application. Creating ɗin application ba shi da wahala akan wannan website ɗin. Na farko dai idan dai kuka shigo, kawai za ku taɓa kalman create app ne. Idan dai kuka taɓa kalman create app, sannan sai ku zo ku saka application name ɗin. Yanzu misali sai ku ce Nasjubi data, kawai sai ku yi choosing app icon. Yanzu ni app icon, kasancewar kamar yadda na faɗa logon Nasjubi bai yi ba, bari ba na saka wannan na Musti Data ɗin. Kawai sai na zo na app description, sai ka saka BTU app ko wani description, duk tsayin description ɗin da kake so, kawai sai ka ce continue, Nasjubi data sub. So abin da za ka yi shine a nan gurin ka ƙirƙiri application a yanzu. Sauran abubuwan za ka yi selecting style ɗinsa, ka yi selecting da sauransu. Sannan wani kalan application kake so ka ƙirƙira? Web application. Web application, sai ka ce web. Sannan sai ka saka URL ɗin da zai ke redirecting ɗin mutane kamar yadda kuke gani. Sannan sai sunan application ko kuma na ce title ɗin, sai shi ma sai ka saka title ɗin application ɗin a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, kawai sai ka ce next. To yanzu application ɗinka ya riga da ya yi. Abin da za ka canja shi a nan kawai bai wuce abubuwa guda ɗaya ba. Idan ka taɓa designing ɗin nan, sai ka zo ka wajen bottom menu type ɗin nan, kawai sai ka ce without menu. To wannan shine kaɗai abin da za ka canja. Idan ka dawo wajen download app ɗin nan, kawai sai ka taɓa download application. Yanzu bai gama ba. Kawai sai ka taɓa download application, sai ka je ka kai uploading ɗin shi a wannan folder ta /app ɗin nan, gashi nan wajen uploading. Kawai idan ka yi uploading ɗinsa, sunan shi sai ka sa sunan website ɗinka .apk. To shikenan, ka riga da ka gama creating ɗin application. So tun da dai mun yi wannan abun, mu je mu kai tsaye sai mu yi register kan website ɗin, sai mu gani. Ka taɓa kalmar register, sai ka saka sunanka. Yanzu misali bari bana saka sunana, first name, second name, sai na saka number waya, sai ka saka email address, sai ka ce continue. Password, sai na saka password ɗin da nake so, sai na saka password ɗin da nake so. Aha, sai ka saka word ɗin ka ƙara maimaita shi. Haka ake register akan website ɗin nan. Sai ka ce haka, sannan sai ka saka referral idan kana da shi. Referral number waya ne. Yanzu tun da dai sabon website ne, registration successfully, kun gani? So kamar yadda kuke gani, gashi nan registration ya riga da yayi. Za ku kalli ya nuna min welcome message, gashi nan. Yanzu zan iya na yi saving, sannan kuma kuna gani, okay. So balance ina menene? Zero. Idan dai zan sa kuɗi, gashi nan kun kalli the same website dai da na ce muku za mu ƙirƙira, shi muka ƙirƙira. So a yanzu ba zan iya siyan data ba saboda ban yi connecting da API ba. To abin da zan yi shine, na farko tukunna zan shiga cikin wannan guri, sai na yi copy, sai na Sai na je ni sai na pasting kamar haka, sai na sa /admin, sai na yi haka. Okay, sorry, in small letters ne, saboda shi a website duk sunan da ka sa in small ne ka sa shi small, in capitals ne ka sa shi small capitals. Wannan shine admin dashboard. Abubuwan da zaka iya a admin dashboard suna da yawa. Password ɗin admin ɗin, username admin ne, password idan ban manta ba shi ma admin ne, sai ka shiga. Yanzu kun kalli ya shigo successfully ba? So wannan shine yadda page ɗin zai kasance. Yadda page ɗin zai kasance. Bayan ka shigo nan gurin admin dashboard, sai ka yi saving ɗin login ɗin, no need to save this. Kamar yadda kuke gani ya nuna min gashi nan admin dashboard ɗina ya buɗu. A nan gurin a admin dashboard abubuwan da za ka iya yi da yawa. Abubuwan da za ka iya yi a admin dashboard da yawa suna nan da yawa. So menene yanzu zan yi? Na farko dai tukunna, a matsayina na user, abu na farko da zan fara yi shine na yi connecting database. Ya ake connecting database? Yanzu zan shiga muku zuwa cikin wallet ɗina. Kamar yadda kuke gani, ina da naira nawa? Ina da 326 a cikin wallet ɗina. Ko wallet ɗina na Beta Data kenan. Wallet ɗina na Beta Data kenan. So yanzu zan yi connecting wannan wallet ɗin na Beta Data. Kar ku manta, gashi nan ina nan a matsayin menene? Ina nan a matsayin vendor ne akan Beta Data. So zan zo ni na yi scrolling ɗin ƙasa, sai na taɓa wannan kalma ta more ɗin. Kun gane? Sai na zo ni sai na tafi API access. Idan na taɓa API access, ga nan wani guri da ya nuna min API access, sai na taɓa shi, sai na yi copy ɗin API key ɗina. To kai ma idan ka zama vendor za ka samu daman kai wannan. Sai ka taɓa wannan API documentation ɗin. Idan ka taɓa API documentation, za ka samu daman ka kalli network ɗin, network da plan ID da sauransu. Yanzu abu mai mahimmanci a nan gurin shine wannan MTN SME ne, ga nan plan ID shi 20 ne, ga vendor price a 258 zan samu. So bari bana koma admin dashboard ɗina na je na saita. Abun da na kwafo shi muke cewa API key ba, sai na tafi configuration kamar yadda kuke gani. Idan na tafi configuration, sai na zo wani gurin da aka cewa, sai wajen da aka cewa wallet API. Wallet API ɗin nan, sai na pasting wannan key ɗin da na kwafo kamar yadda kuke gani. Sai na ce save, update details. Abin da na yi a nan gurin shine idan dai na taɓa wannan API wallet ɗin, yanzu zai nuna min nawa ne a cikin API ɗina. Kun kalli ina da nawa? Ina da ₦326, the same amount da nake da shi a cikin wannan wallet ɗin kenan. Sannan sai na yi wani abu wanda ake cewa wallet na user. Yanzu user babu komai ba, sai na dawo kafin na je ni nan zan koma configuration ɗin again. Sai na je ni a wajen data API, sai na je ni na yi pasting ɗin wannan API key ɗin nan. Zan goge wannan, sai na shigar da shi. Kuna gani? Na shigar da na MTN API key. Sai a wajen API provider sai na zaɓi kowanne daga cikin nan, amma yanzu na Beta Data nake, sai na zaɓi na Beta Data. A MTN SME ina using Beta Data, sai na zo wannan gurin, ya kamata shi ma ka cike shi Beta Data, sai ka ce update details. Yanzu na saita API key na Beta Data. Na saita menene? API key na Beta Data. So a menene? A MTN SME za ka yi wa Glo, za ka yi wa Airtel, za ka yi wa sauransu. Sai ka dawo kuma airtime API. Airtime API shi ma sai ka saita MTN BTU, sai na saita Beta Data, sai na selecting provider, sai na sa Beta Data. Wannan za ka iya yi wa Glo, za ka iya yi wa Airtel. Yanzu idan dai na taɓa Airtel za ku ga na Airtel, in na taɓa na Glo za ku kalli na Glo da sauransu ba. So a yanzu mun dawo fannin wajen da za ka yi deciding wani kalan wa nawa kake so ka siyar. Idan dai ka zo ka nan gurin da aka rubuta services, sai ka shiga services. Idan ka shiga services, sai ka taɓa wajen da aka rubuta data plans. A nan gurin za ka saita duk abin da za ka saita na farashi, za ka saka data plans. Idan ka taɓa data plans, za ka zo ka sai kai searching ɗin MTN SME idan babu shi a nan. In kuma babu, sai kai adding ɗinsa. To yanzu tun da dai ga shi nan kun gansa a nan gurin, kawai zan taɓa kalmar edit. A nan gurin baka da buƙatan sai ka canza, kawai ka tabbatar plan ID nawa ne, plan ID 20 ne. A nawa zan samu? A 258 zan samu. A nawa zan siyar a user? 260. Vendor na ya samu a yanda na siya. Agent haka. Kawai sai na ce update plan. Kwana 30 zai yi waye waye. So yanzu kamar yadda kuke gani na riga da na saita wannan abun. To yanzu zan je ni kuma sai na saka kuɗi a user. Yanzu ga nan customers ba, sai na shiga customers.
Mutum nawa ne suka yi rajista akan website ɗina? Mutum ɗaya ne, gashi nan balance ɗinsa zero ne. Subscriber. Kawai sai na zo ni sai na ce credit or debit user. Kawai sai na zo ni sai na yi haka, credit user, zan samar kuɗi. Yanzu nawa zan samar? Bari ba na samar ₦300 da dai. Sai na ce manual funding. Kawai sai na ce update wallet. Kamar yadda kuke gani, yanzu na sa ga old balance ɗinsa zero, ga new balance ɗinsa 300. Sai na ce go back. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, abubuwan da zaka iya yi wa user nan da yawa. Kun kalli balance ɗin shi ya zama 300. Idan ka ce view user, za ku kalli ga sunan shi, ga namban wayan shi, ga pin ɗinsa, ga registration, ga last activity, waye ya yi referring ɗinsa, sunan bankinsa. Za ka iya mai da shi agent, vendor ko subscriber, ga limit ɗinsa. Za ka iya sa account ɗin shi ka yi blocking, ka sa pending email ko wani abu. Za ka iya ka canja mara da password, za ka iya ka yi deleting ɗin account ɗin, za ka iya ka yi resetting ɗin API. So yanzu tun da dai na riga da na gama wannan, idan dai na dawo a matsayina na user na yi refreshing website ɗin, za ku kalli website ɗin zai zamanto na samu yanzu ina da nawa? Bari ba na yi refreshing. Ina da nawa? Ina da ₦300 a ciki. Bari ba na canja muku wani abu a nan gurin, ku kalli yadda admin dashboard yake iya canja abu. Idan ka taɓa configuration, ka zo ka site details, okay, not site details, wannan site details, za ka iya ka canja wa'innan abubuwan. Ga nan gurin da za ka canja electricity charge da wani wallet transfer da waye waye. Za ka iya sa verification da waye waye a nan gurin. Abin is so easy ka yi. Site style ɗin nan nake so na canja muku. Idan kana so ka canja color site ɗin, yanzu misali Nasjubin nan, bari ba na kalli wani color ne. Bari ba na mai da shi irin wannan color, irin wannan color, ko kuma bari ba na mai da shi blue, blue. Yawwa, good. Sai na ce update. Kana mai da shi blue, idan ka dawo sai ka yi refreshing ɗin website ɗin, color website ɗin zai canja, zai dawo irin wanda ka mai da shi. Gashi nan komai na cikin website ɗin yayi mai, ya dawo blue. See the beauty dan Allah na wannan website ɗin. So a yanzu na riga da na saita API ɗina. Abin da zan yi shine zan siya data. Zan siya data. Bari ba na shiga na siya datan MTN. Za ka yi selecting MTN. Kar ku manta, a nan gurin duk datan da na siya ba za ta yi ba da ya wuce MTN, saboda ita ne na saita mata API ɗinta, 08032230464. Daga cikin mutanenmu ban ƙara tambaya ba, akwai wanda yake iya ji na? Malam Muhammad, kana iya ji na?
Eh, ina iya jin ka.
Muhammad Usman. Malam Muhammad Usman, karanta min namban wayanka na karanto min namban wayanka na sa maka data.
Yawwa, ina jin ka. Okay. 070
070
39
39
70
70
38
38
50.
50. Haka ne, 39 70 38 50.
Eh, MTN.
Zan yi selecting SME, zan yi selecting data plan ɗin, zan zaɓi 1 gig. Wannan za mu tura maka da data a sabon website ɗin da yanzu yanzu muka ƙirƙire shi ne, sai mu kalli ko zai yi aiki. Bari ba mu jarraba, na sa pin ɗin, za mu siya wannan. Yanzu muna kan yana kan yin processing kamar yadda kuke gani, processing 39 70 38 50. Saboda network issue da nake ɗan fama da shi, shi yasa sometimes transaction fail. Transaction fail. Akwai network issue ne gaba ɗaya a cikin wannan ɗin. So waya a kwamfuta na caji ya yi ƙasa sosai. Caji ya yi ƙasa sosai. Ƙara karanta min number. 0
07 070
070
39
39
70
70
38
38
50.
50. Good. Nake ga ba na ƙara zaɓa, na ƙara yin trying. Allah ya sa ya yi, saboda idan dai muka yi trying wannan ya zamanto bai yi ba, to dole mu sai dai mu haƙura da class ɗin, saboda so nake na yi saving bidiyon, kar mu rasa bidiyon a ƙarshe ya zamanto users ɗinmu ba su iya samun bidiyon ba, saboda idan dai kwamfutan ta ɗauke, recording ɗin ba zai yi saving ba.
Yanzu gashi nan yana processing. Muna so mu jarraba transaction ne akan VTU website ɗin da muka ƙirƙira, mu kalli ko zai iya yayi. Though wannan automatic yana iya yayi saboda ka riga da ka yi connecting ɗin duk abin da ya dace ka yi connecting akan website ɗin. Sannan is pretty easy ya zamanto ya wana. So a yanzu dai nake ga akwai network issue ne gaskiya daga network providers ɗin, ba matsalan daga failing ɗin ba ne. So a taƙaice nake ga wannan shine abubuwan da za mu yi a yau, kuma kusan komai da ya kamata a ce mun yi akan website ɗin ya riga da ya yi. Amma for now, tun da dai Malam Muhammad data network ɗin data tana da ɗan issue kaɗan, bari ba mu jarraba siya maka airtime. Gashi nan MTN airtime, MTN, ko da ma zan sa maka daga baya saboda gudun kar wannan cajin ya ɗauke. Idan ya ɗauke an samu matsala, mun riga da mun rasa class ɗin nan. So a taƙaice dai gaskiya wannan shine yadda tsarin yadda zaka ƙirƙiri website tun daga farko har ƙarshe. Akwai bidiyon da zan yi providing wanda zai ƙara muku details akan duk wasu abubuwan da muka tattauna a yanzun nan, sannan da irin yadda zaka saita payment gateways. Wayannan su ne payment gateways ake saitawa, irin su Monnify, Paystack, Billstack da sauransu. Akwai abubuwa masu tarin yawa wanda zaka iya yi akan admin dashboard ɗin nan a matsayinka na admin. Sannan kuma akwai abubuwa waɗanda zaka saita irin wajejen support da waye-waye da sauransu, irin number wayanka da wane ne wane ne. A duk waɗannan suna da sauƙin saituwa. Kuma idan dai har ya zamanto kana da son further guidance, akwai abin da zan ƙara. So fata na dai ya zamanto wanda muka yi abubuwan nan da su ya zamanto sun fahimci yadda za ka ƙirƙiri website. Da farko dai kana da buƙatar kai register da hosting provider, na biyu sai ka siya domain da hosting, na uku sai ka yi uploading ɗin shi asalin main script ɗin, ko kuma idan dai ka iya coding, ka yi coding ɗin asalin HTML file ɗinka, tunda da shi ake yin amfani. Muna amfani da Visual Studio ɗin nan wajen yin coding ne. Idan ya zamanto ka iya coding kenan. Wannan wasu daga cikin files ne da nake yi HTML kamar yadda kuke gani. Wannan wani file ne wanda na fara ƙirƙira da sauransu. So abu ne wanda yana da ɗan sauƙi sosai idan dai har ka fahimce shi. Akwai kuma idan baka fahimce shi ba kuma zai wahalar da kai sosai, maganan gaskiya, saboda wani abu ne wanda dole ya kamata ka fahimce shi. To a yanzu idan dai ka ɗauki abin da muka yi nan da wahala, za ka gan shi da wahala. Idan ka ɗauke shi da sauƙi, za ka da sauƙi. Mun riga da kawai mun yi creating ɗin database ne, sai muka yi uploading database file, sai muka yi uploading zip file, sannan muka yi extracting ɗin shi, sai muka saita abubuwan nan. So a taƙaice dai website ɗinmu is now ready. So hello, nake ga kamar network ɗin ya ɗan tsayar da ni maganan da nake yi, ba ku ji da yawa daga cikin maganan ba, kuma ina tunanin duk
Tabbas.
wannan ne. Insha Allahu nake ga dai. Amin amin.